Muka yi a jikin allo. So yanzu mun zo za mu yi practical ɗin abubuwan da duk muka koya daga muka yi na theoretical aspect. So zan buɗe folder da nake amfani da shi a
Allah ya kawo mu lokaci ya zo, session ɗin ta zo ƙarshe, ana updating code base na school management system.
So a darasinmu na baya Expansion storage da suna mene? Yawwa, so barka da zuwa, wannan shine ci gaban darasinmu. Idan mun tuna, a darasinmu na baya mun tsaya mun yi bayani akan menene string ko? Muka ce string jerin wasu character ne. Yawwa, wayannan duk abu ƙwara ɗaya, wannan shi ake kira da character. So idan ka same su fiye da ƙwara ɗaya ka jona su, shi ake kira da mene? String. So muna magana ne akan abin da ake kiran shi da wato data structure. In aka ce data structure, shine kana da more than one data, then kuma how can you be able to structure them? Mun gane? Irin kai organizing ɗinsu ta yanda zai zama maka cikin sauƙi. For example, idan muka kalli littafi, kowane page a jikin littafi kamar wannan zai zama kamar data ne. So if I ask you to ka buɗe page maybe na 100, cikin sauƙi za ka bubbuɗe ka kalli number. So ka ga depend on yanda aka tsara littafin ehen, so sai ya ba da dama cikin sauƙi ake mu'amalantar wannan data ɗin. So shi ma haka data structure, wato za ka tsara data ɗinka ne a cikin memory, kamar irin a ce cupboard ɗinka. So yanda ka tsara shi a cikin memory zai baka dama cikin sauƙi ka ciro ka saka ka yi amfani da shi. So a ciki shine muka ce muna da kala-kalan yanda ake tsara data. Akwai na string mun yi shi, shine darasin da ya wuce. Yau kuma za mu koya na list. So shi yanda list yake shine kamar irin za ka tsara datan ka ne amma kuma a jere. For example, a ce nan za ka je kasuwa, kana da wani paper yawwa, sai ka ce na farko za ka siyo kaza, na biyu za ka siyo kaza, na uku kaza, huɗu kaza, ka gane ai? Wannan shi ake kira da list. So a nan cikin sauƙi za ka kalli ka san wanne ne na farko, ka san wanne ne na ƙarshe. So kuma sannan kuma abin da muke nufi da shi wannan list ɗin, yanda zai tsara maka shi a cikin memory ɗinka zai baka dama cikin sauƙi ka mu'amalance shi. So list aka ce is order collection of objects. In aka ce objects, ka kalli idan yanzu za ka saka duk littafi ɗaya, ka kalle shi kamar object ne. So sai aka ce yanzu kana da cupboard, ce cupboard irin wannan. So sai ka zo za ka saka littattafanka. So ka ga in ka ɗauko littafi ɗaya za ka ajiye shi a nan, ka samu wani littafin ka ajiye shi a nan. So duk littafi ɗaya ka kalle shi kamar object. To shi ne aka ce order collections of objects. So wato shi list yana ansan objects ɗin ne a tsare. Yanda ka saka mishi su a tsare haka za ka gan su a tsare. Bai hargitsawa, yanda ka ba shi haka. Sannan aka ce access by index. Idan yanzu na aje littafi a nan, na aje wani a nan, na aje wani a nan. So kowannensu zai zama yana da address. Bi ma'ana wannan na da address 0, 1, 2, 3, 4, 5. So idan ina son na ga wannan, sai in duba meye address ɗin shi. Shi ne muke kira da index. So address ɗin wannan shi ne 1, wannan 2, na farko 0. So za ka iya accessing object ɗinka through mene? Through index. Idan yanzu kawai kana so ka ga wane littafi ne na uku, sai ka ce duba min wanne ne wanda yake a index 3. Yawwa, so shi kenan zai nuna maka. Sannan aka ce variable length, sannan kuma heterogeneous. Bi ma'ana a cikin list ɗinka za ka iya aje abubuwa kala-kala. Za ka iya aje number, alphabet, floating point number, har kuma ka aje wani list ɗin a cikin list. Mun gane? Shi ne abin da ake nufi da heterogeneous and variable length. Wannan variable length ɗin kuma yana nufin shi ne list ɗinka zai dinga growing, wato yana zai iya girma, zai iya raguwa. Ka fahimce ni? Kamar bulun-bulun. Ka ga in ka buga mai iska zai ƙara bunƙasa, in ka fitar da iska zai ragu. To shi ma haka list zai iya bunƙasa, zai iya raguwa, shi ne variable length. Heterogeneous kuma yana nufin za ka iya saka mashi kala-kalan items a ciki. Shi ne nan aka ba da misali. An saka 1, 2, 3, an saka string, an saka float, an kuma saka list ɗin ma a cikin list. Shi ne ma'anar heterogeneous. Sai kuma aka ce mutable. Abin da ake nufi da list is a mutable shi ne bi ma'ana za ka iya canza abin da ka saka. Nan ba na sa 1, 2, 3 ba, zan iya saka wani abu daban in canza shi. Nan ma zan iya canza shi. So is a mutable, za ka iya sakawa ka iya gogewa. Yawwa, shi ne mutable. So yanzu akwai wasu abubuwa da za mu koya akan list. Shi ne bi ma'ana kamar yadda muka sani na ce muku list is a collection da za ka dinga aje abubuwa a ciki. Yanda ka ajiye mishi Haka za ka gan su. Haka zai baka dama ka mu'amalance su programmatically cikin sauƙi. So idan ka saka mishi su, yanda ake na farko kai za mu fara koyon yanda ake ƙirƙirar list. Shi ne za ka farko za ka ba shi suna kamar nan da muke gani, then sai ka sa is equal to, sai ka yi amfani da square bracket. So in ka yi amfani da square bracket ɗin, yana nufin ka creating list, amma wani irin list? Empty list ne, baka sa komai a ciki ba. So idan kuma ka creating, misali na ce sunan list ɗina L, sai na sa square bracket, then sai in fara saka items a ciki. So kowane abu ɗaya da muka gani a nan element ne. Wannan yana da index 0, 1, 2, 3. Wannan gaba ɗayansu element ɗaya ne. Gaba ɗayansu haka element ɗaya ne. Muna ganewa ko su Malam Kamal? Yawwa. So wannan kenan. So kun ga a yanda na tsara, inda na ajiye datas ɗina a haka, to a haka shi ma zan gan shi a cikin list, ba zai canza ba. Shi ne abin da yake nufi a nan, order collection.
Shi ma wannan ma yana da element kenan ciki.
Yawwa, wannan yana da kuma wani shi ma nashi element ɗin a ciki. A cikinsu su ma zai zama 0, 1, 2 haka. So list a cikin list ga kuma wasu element ɗin. Wannan kenan akan list. Sai kuma abu na gaba da za mu sani shi ne ana concatenation na list. Idan kana da list da list, to za ka iya haɗe su. Shi ne wannan, shi ake kira da concatenation. So za mu ga nan ina da 1, 2, 3 na list, da kuma 4, 5, 6 na list. Da na yi concatenating ɗin, sai suka bani complete. Mun gane? Shi ne concatenation.
Shi ba zai haɗa lambobin ba kawai, sai dai ya ƙara maka.
Yawwa, zai ɗaura sauran element ɗin a kai haka. Sai kuma repetition, kamar dai na string. Shi ma idan yanzu ina da element ƙwara ɗaya, sai na ce multiply by 4. So zai bani wani list wanda yake da irin wannan element ɗin ninkin shi guda huɗu. Mun gane? Shi ne repetition. So wannan kenan akan wasu ƙananun operation da za mu iya yi a list. So me kuma abubuwan da ya kamata ka iya ganewa akan list shine, na farko aka ce akwai indexing. Bara mu yi amfani da wannan list ɗin. Na'am? Da tambaya ne? Ok, a ba matsala, akwai littafin. So na farko za mu koyi abin da ake kira da indexing. Indexing shine idan yanzu kana da list ɗinka a cikin memory, wato jerin element, sai kana yawwa. So kamar yadda na ce, idan muna da jerin element haka a cikin memory ɗinmu, so muna so mu mu'amalance su ɗaya bayan ɗaya ko kuma mu ciro ƙwara ɗaya mu yi aiki da shi, shi ne ake kira da indexing. So za mu yi amfani da salo na indexing mu iya ciro element ƙwara ɗaya. So abin da za ka yi na indexing shine za ka kira sunan list ɗinka, muka ce L ko? L ɗin. Sai in kira L. So idan na kira L, ƙaddara ina so in ciro wannan element ɗin, wannan shi kaɗai a cikin jerin list ɗina da ke memory. Muna ganewa ko? So a cikin wannan abun kaɗai da ke cikin shi ɗin a cikin list ɗina, wa'innan jerin, wannan nake so na yi accessing. So sai na sa mai square bracket a gaban shi, sai in saka sunan, sai in saka index ɗin wannan. Me index ɗin shi?
One.
One, sai in saka.
Shi ba za ka sa mai equals to ba.
A ba za ka sa ba. So ina saka wannan, in dai na yi printing, zan ga ya bani ABC ne kawai. Mun gane?
Ok, kawai zan sa print sai in sa.
Yawwa, in muka zo practical za mu gani. So wannan shi ne yanda ake. Idan ina so in ɗauki na ƙarshen nan ne, in sa kira sunan list ɗina L, a gaban shi sai in sa square bracket, sai in sa index 3, then zan ga ya bani wancan list ɗin. Zan ga ya bani. Mun gane? So wannan shi ne indexing. So shi kuma fa slicing. So kamar yadda idan ka je wurin masu nama, za a ɗauko ƙaton nama dogo sai a gutsire shi, shi ne ake kira slicing. To shi ma wannan list ɗin nan, kamar wannan element ɗin da muke da su, za mu iya gutsuro wasu element daga ciki, ko mu gutsuro nan, ko mu gutsuro tsakiya, ko mu gutsuro haka, sai mu mu'amalance su. Shi ne ake kira da slicing. So ya ake yin slicing? Yanzu mun ga na indexing. So na slicing shi kuma za ka faɗan mishi, za ka yi shi kamar haka ne. Idan muka kira sunan element ɗin, sunan list ɗinmu L, then sai in saka mai square bracket. So daga ina nake so in fara zuwa ina nake so in ciro?
Daga one zuwa.
Misali ina so in ciro wa'innan guda biyun tsakiya ne. So ka ga daga ina zan fara?
Daga one.
Daga index 1 ko? Zuwa wane index?
Two.
Zuwa index na ƙarshe, zuwa index na biyu, 2 ko? Sai in ce mishi ya fara daga index 1. Bayan ka sa mai daga inda zai fara, then sai ka saka colon, shi ne wa'innan dots ɗin guda biyu. Sai ka faɗan mishi kuma zuwa ina zai tsaya. Shi ne muka ce index nawa? 2 ko? So sai ka saka 2. Amma a ƙa'ida in kana so ya tsaya index 2 ne, Za ka faɗan mishi ne index ɗin plus one. Ka gane? Index ɗin da zai tsaya sai ka ƙara ɗaya a kai, plus one. Sai in ce plus one, me zai zama kenan? Three ko? So abin da za ka sa kenan a wuraren. A inda zai tsaya, index ɗin da zai tsaya, sai ka ƙara ɗaya a ciki. Index ɗin da muke so ya tsaya, sai ku ƙara ɗaya a ciki. Then sai ya zama nawa? Three. So ya zama za mu fara daga one mu tsaya a ina? Three. So amma technically kana nufin wannan index ɗin ne. Mun gane? So don haka wannan za mu ga ya ba mu ABC comma wannan 1.23. Za mu ga ya bani su haka a wani list.
To In haka ne, tunda wannan mun sa three, in kuma muna son ya fito mana da wannan fa?
Four. Kawai ka sa nan ya zama four.
Da ke zama na plus one.
Yawwa, exactly, za ka dinga ƙara ɗaya a kai. Mun gane slicing? It's very simple. So haka slicing yake. Mun ga indexing da slicing, sai kuma abin da ake kiran shi da matrix. So bara in ba ku formula. In ka sa kira sunan list ɗinka, then square bracket, index ɗin da zai fara, start, colon, index ɗin da zai tsaya, end, plus one. Ko da yaushe ku riƙe wannan, inda zai fara da ƙarshen shi plus one, index ɗin ƙarshe plus one.
Wannan na slicing.
Eh, na slicing ne wannan. Yawwa. So idan yanzu zaka creating matrix, muna kiran shi da nested list, wato list a cikin list. So matrix an kira shi da M ce is equals to, for example, sai mu creating wani list a ciki, ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So idan kuka kalla wannan square bracket ɗin, wannan ne ya fara, bara mu sassa musu comma. Wannan ne farkon, ko kuma bari in yi yanda za a fi ganewa. Idan ka yi haka, matrix ɗinka zai zama haka ne: M is equals to, then sai ka yi ƙaramin list a ciki, 1, 2, 3, comma, 4, 6, comma, 7. So wannan shi ne matrix. Idan muka kalla a nan, za ka kalla muna da list babba da kuma wasu ƙananu ƙananun list a ciki. Mun gane? So shi ake kira da two dimensional list, wato list a cikin list. So wannan shi ne index zero, wannan index one, wannan index two. Shi kuma a cikin shi wannan ne yake da index one, sorry, Zero, one, two.
Zero.
Wannan ma yana da zero, one, two. Wannan ma, mun gane? So idan yanzu na tambaye ka ina so ka ciro min three ita kaɗai, ya za ka yi? Domin abin da muka koya indexing, sai mu ce M, sai mu ce index zero. Me M index zero zai bani?
Zai ba mu one, two, three.
Zai ba mu wannan list ɗin ko? Zai ba mu one, two, Three, wannan list ɗin.
Three.
So idan kuma yanzu na ce M index zero, sai kuma na ce index zero, ina nufin da na ce M index zero zai bani wannan, sai kuma na ce index zero, kaga kenan ina kallon wannan, exactly.
Zai bani one.
So don haka zan ga an bani one. Mun gane? So wannan shi ake kira da mene? Matrix. Eh, shi ne wato two dimensional list. Wannan zero ɗin yana referring to wannan list ɗin na farko, shi kuma wannan zero ɗin yana kallon element ɗin nan na cikin wannan list ɗin. Kamar ya?
Wannan index zero, wannan index one, wannan index two.
Haka.
To wannan shi yana referring da asalin main matrix
Eh, ba ga list ɗinmu ba, M, sai na kira M index zero, ai zai bani wannan list ɗin.
wannan yana
So da na kira shi kuma sai na ƙara cewa index zero. So tunda ya bani wannan index zero, ai wannan, kin gane? Eh, idan da na ce one ne, to zan ga nan ya koma two. Wannan kenan nake nufi. Wannan ba? Eh, shi already ya ba mu wannan ƙaramin list ɗin. Kin gane Hausa? Yawwa. So in kuma yanzu na canza fa, na ce index two, index zero, waye zai faɗa min wane element ne wannan?
Index two, four.
Ku kalla da kyau.
Four zai ba da. Ah, seven kai.
Yawwa, seven.
Kun gane yadda aka yi aka samu 7? Yawwa, index 2 an bamu wannan list ɗin. Shi kuma a cikin list ɗin sai muka ce index 0, kaga zai bamu 7 kenan. So wannan shine yanda matrix yake. So sai abu na gaba shine changing list in place. Wato muna so a list ɗinmu mu canza wani element a ciki. Ba ga wannan L ɗin ba, yana da 1 2 3. So ƙaddara wannan 1 2 3 ɗin ina so in canza ya koma 2 kawai. Sai in ce to list, in kira sunan list ɗina L, sai in sa index 0, ina nufin wannan ko, sai in ce is equals to, daidai yake da in ce kawai 2. So yanzu na canza, shine na yi changing list in place. Da na sa index 0 zai ciro wayannan element ɗin, sai na ce 2. Yanzu gaba ɗaya sun canza sun koma 2. So in muka yi printing ɗin shi, za mu ga ya koma haka ne: 2 comma ABC comma 1.23 comma, sai wancan list ɗin da za mu gani haka. So haka za mu ga ya koma idan muka yi printing ɗin shi. Wannan shi ake kira da changing list in place. Dai kuma abu na gaba shine adding element. Ya za mu yi adding element? Shine akwai wasu method da ake amfani da su. Idan ka ce l dot append, sai ka saka mashi element, for example sai na ce 72. So wannan l dot append ɗin da na sa, l yana nufin wannan list ɗin, sai na ce dot append, wato ya ƙara wannan element ɗin 72. So a ƙarshen shi, bayan element ɗin da muka gani a cikin shi a ƙarshe, za mu ga 72 ɗin nan ta shigo ciki idan muka yi printing ɗin shi. Duk in muka je practical za ku fi fahimtar abin da kyau. Mun gane? Shine wannan append ɗin amfanin shi ya ƙara wani element ɗin a ƙarshe. So zai zama yanzu muna da index na nawa kenan? Wannan index ɗin shi 4.
Amma append ɗin nan shi kenan adding kenan kawai?
Eh, append yana nufin ƙarawa. Amma ƙarawan a ina? A ƙarshe. Kamar rubutu ne, misali yanzu kana da ka ɗauko biro da takarda, ka rubuta sunayen abubuwan da aka je kasuwa ka siyo, sai wani ya zo kanka, to a ina kake so za ka sa shi? Mafi sauƙi shine ka sa shi a ƙarshe ko? Idan kuma ka ce za ka sa shi a farko ne, to a nan fa sai ka samo wata takarda, sai ka rubuta shi a farko, dan sai ka bi sauran ka rubuta. So ka ga zai fi ɓata lokaci. Amma idan ka ce za ka ɗaura shi a ƙarshe, ya fi sauri. Eh, to shi ma haka append ɗin nan yana da sauri, tunda za ka ɗaura element ɗin ne kawai a ƙarshe. Sai abu na gaba shine removing element. Removing na farko, a remove muna da, idan ka kira list ɗinka, ka ce list ɗinka dot, sai ka ce remove. Da ka sa dot remove ɗin nan, sai ka faɗi sunan element ɗin da kake so ka cire. Ina so in cire ABC ne kawai, in sa ABC. So wannan dot remove ɗin zai bani list ɗin da babu wannan a ciki, zai cire shi. Mun gane?
To amma me yasa ba zan iya sa index ɗin shi ba?
Za ka iya sa, akwai na index ɗin shi, shine pop, amma shi wannan element ɗin za ka rubuta. Mun gane? Shi kuma wancan dot pop ɗin, idan ka ce l dot pop, sai ka bar shi a haka, baka faɗi wanne za ka cire ba, to zai dinga cire na ƙarshe ne. Duk wanda ya zuwa ƙarshe shi za a cire idan ka sa dot pop. Amma idan kana so ka cire wani ka sa index 0, to zai cire na farko. Yanzu ka ba shi index ɗin da zai cire. Mun gane? Idan kuma akwai delete, idan ka rubuta delete, sai a gaban shi sai ka ce l, sai ka sa index. Misali na sa index 2. Kaga na rubuta delete del, sai na sa list ɗina index 2. Wani element nake nufi kenan? Wannan ko wannan. So don haka ina nufin a goge wannan element ɗin a cikin list ɗin. Mun gane? Sai kuma akwai l dot clear. Wannan dot clear ɗin shi kuma zai bi cikin list ɗin nan gaba ɗaya, zai share komai da komai, zai koma empty list kamar wannan. Shine wannan dot clear ɗin. Ka ce l dot clear, zai share komai. Dan kuma muna da kuma sort, l dot sort. Sort shine wato ya tsara element ɗin. Nan ba mun san 1 2 3 ABC ba? So shi zai tsara su, irin ya jeranta su. ABC ne kamata su zo a farko, 1 2 3 ne, ko duk ma yanda ya kamata shi zai tsara maka. Dan kuma muna da l dot.
Amma za ka yi sort ɗin, kai za ka da inda ka sa sort ɗin nan, za ka sa lambobin ne a ciki?
A ba ga list ɗin ba, na kira shi l, Sai ka sa dot sort, wato ya tsatsara kanshi.
Ok, shi ne Zai gyara da kanshi, ba kai za ka nuna
Yawwa. Eh, kawai in ka kira sort ɗin shi kenan zai gyaggyara. Akwai kuma a ciki yana ansan wasu argument, za ka iya sa mai ascending, ya sorting maka su in ascending order ko descending order. Mun gane? Amma dai yanzu mu fara fahimtar shi sort ɗin kaɗai. Idan kuma akwai reverse. Reverse shine yanzu ba element ɗina 1 2 3 ABC ba ne? Idan na ce l dot reverse, so zai juya su ne. Wannan ne za su dawo farko. Yawwa. Exactly, za su juya. Mun gane? So waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za mu iya yi da list.
Yanzu abin da na gane nan, delete, pop da remove duk kamar aikinsu ɗaya.
Shine su cire element.
Su cire element.
Haka, clear kuma sharewa.
Clear shi Gaba ɗaya zai share.
Tabbas.
Sort kuma zai gyaggyara shi. Reverse kuma zai juya shi kawai.
So wannan shine kamar yadda na faɗa muku, it's all about structuring data. Kana da a lot of data, then kuma how can you structure them? Then you can be able to work with them very efficiently. So wannan shine akan list. A next darasin mu za mu fara koyo akan tuple. Ko dan bayan mun gama da tuple sai mu je set da kuma dictionary. So ina ga shikenan, bara mu je mu practical abin da muka fahimta a wannan darasin. So kamar yadda muka yi a jikin allo, so yanzu mun zo za mu yi practical ɗin abubuwan da duk muka koya daga muka yi na theoretical aspect. So zan buɗe folder da nake amfani da shi as usual, which is shine test. So kamar yadda muka sani, already mun riga mun ji bayani akan list da yanda yake aiki. So yanzu practical aspect ɗin za mu kalla, which shine yanda za ka yi creating list idan ka zo ka fara rubuta program ɗinka. So na farko dai za ka ba ma list ɗinka suna. So a nan bara na yi amfani da kamar yadda muka yi na jikin allo, muka kira sunan list ɗinmu da L kawai. Ina nufin list. Kamar yadda na faɗa muku, jerin abubuwa ne za ka ajiye a memory. Mun fahimta? Kamar a ce ba ga wannan littafin ba, ga wannan ko? So kana so ka ajiye su, kowane abu da muka gani wannan object ne. Mun gane? So kowane abu ɗaya object ne. So idan ka yi amfani da list zai zama kamar ka ajiye wa'innan object ɗin haka a jere ne. Idan na ajiye su ta haka, haka list zai ajiye min. Idan na duk yanda na ajiye su a haka list zai ajiye min. Shi yasa ake kiran da list order collection of objects. Wato shi is in order format. A yanda ka ajiye mishi haka zai mu'amalanta da abubuwanka. So yanzu idan na sa equal to, then domin creating wannan list ɗin sai na sa square bracket. So duk abin da na saka a ciki shine element. Duk abu ɗaya da na sa element ne. Mun gane? Yawwa, bari in ƙaro wannan so that a dinga gani da kyau. Haka yayi ba? Bara na rufe wannan. Yawwa. So L ɗin nan shine sunan list ɗinmu. Sunan abin da zai representing duka wa'innan jerin abubuwan da ke memory. So yanzu bara mu fara rubuta abubuwan. Domin sauƙi bara na yi amfani da lambobi. Kowane element idan ka saka, domin ka nuna ya bambanta da ɗan uwan shi, sai ka dinga sa comma. Yanzu nan 23, sai in sa comma 45, comma 67, comma 78, comma. Mun gane? So wannan kowane abu ɗaya a nan da na saka yana nufin element ne. Sannan kowane element kuma yana da nashi index ɗin. Mun fahimta ba? So abu na gaba da muka fara koya shine mun koyi indexing, slicing da kuma changing element ko? So yanzu bara mu fara da indexing. Domin indexing zaka ce ne zaka kira sunan list ɗinka, then a gaban shi sai ka saka square bracket. Then sai ka faɗi index ɗin element ɗin da kake so ka mu'amalanta. Idan ka fara daga nan, daga farko, kun ga yadda na ja abin nan daga farko zuwa ƙarshe, so ya fara daga zero ne zuwa, yawwa, zuwa inda abin ya tsaya adadin shi. Idan kuma na fara daga ta baya ne, shi kuma ya fara daga -1 ne zuwa negative inda wannan yake. So muna da element -1, 2, 3, 4, 5. Kun gane? -5 kenan na ƙarshe. Shi kuma wannan muna da 0, 1, 2, 3, 4. Mun gane? So yanzu idan ina so na mu'amalanci na 3, shine 78 ko? Sai in sa 3. Shi nan list ɗina index 3. So idan na yi running ɗin shi ba zan ga komai ba. Dalili shine na faɗa muku dole sai ka yi printing ɗin shi. Mun gane?
So in that case sai na kira print function, sai in ce print ya bayyana, then sai in ɗauki wannan gaba ɗaya sai in saka shi a ciki. Mun gani? Kun ga yadda na yi? Mun gane ba? So idan na kira yanzu, me nake expecting in gani? Ina expecting in ga 78 ko? So as usual kun gani 78 ɗin. Wannan shi ake kira da mene? Abin da muka yanzu me ake kiran shi? Indexing. Yawwa. Idan na sa index 4 zan ga nawa? 90. In na sa index 0 zan ga exactly. Mun fahimci indexing ba? So yanzu kuma na gaba shine slicing. Slicing bara in dawo da shi ne da mu fi ganewa kafin mu yi printing. Slicing kuma shine wato gutsurowa. Ina so in ciro tsakanin daga 23 maybe zuwa 70 67, ko kuma in ciro daga 67 zuwa 90, ko daga 78 zuwa 90. So wannan shine slicing, wato in gutsuro wani section na cikin list ɗina. Abin da zan yi na farko shine zan sa a wani index zan fara. To tunda na ce zan ciro daga 23 zuwa 67 ne, sai in ce zan fara daga index 0, then sai na saka colon, then sai in sa the last index, wato index ɗin da nake so na tsaya, which shine wannan. Me index ɗin shi? 2 ko? Za mu ga 0 1 2. Then sai muka ce a ƙara da mene? Ɗaya. Yawwa, sai ya zama nawa? 4, sorry, 3 ko? Sai in ce 3. To wannan idan muka yi running as usual ba za mu ga komai ba ba. Don haka to sai mu ɗauko shi sai mu saka a cikin print. Yawwa, to yanzu muka yi running za mu ga abin da muka yi. Kun gani? Ga shi nan ya gutsuro mana daga 23 45 zuwa 67. Yanzu idan na ce ya fara daga 45 zuwa 78, so waye zai faɗa min? Malam Kamal, faɗa mana.
Daga ina?
Muna so ya fara daga 45 zuwa 78. Ya zan yi?
Zai zama L.
Zai fara a ga L ɗin nan mun kira.
1.
Zai fara daga 1.
Sai 4 kenan.
Ok, zai ƙare da 4 ko? To bara mu gani. So ga shi nan mun gani ya fara daga 45 ko? Kamar yadda Malam Kamal ya faɗa. So hakan na nuna ka fahimci abin, ka gane yadda za ka yi slicing.
Idan za mu printing 90, 5 ne zan sa.
Exactly, in muna so mu haɗa da 90 ba, sai mu saka 5, shine zai haɗo har da 90. Mun gane? In kuma na ce ya fara daga index na uku, ga shi nan, za mu ga ya fara daga ina? 78. Ya fara daga shi, ya ɗauko iya wanda muka ce. Yanzu mun fahimci slicing ba? To saura kuma changing element in a list. So yanzu muna so mu yi updating 45 ɗin nan ta koma 50. Don haka sai mu ce L ɗinmu index, me index ɗin 45? 1 ko? Sai mu sa 1, sai mu ce is equal to, then sai mu saka 50. So yanzu na canza wannan abun ya koma 50. Idan na sako ƙasa na printing gaba ɗaya list ɗina L, me zan gani? Zan ga 45 ta koma 50. Mun gani? A nan ne muka gani ba 45 ba? Da aka zo nan sai muka canza shi. Da muka yi printing sai ya zama 50. Mun gane? Haka zalika ma zan iya ƙara sakowa ƙasa in kira wani ya faɗi index ɗin shi, in ce maybe me index ɗin wannan 78 ɗin? 3 ko? Yanzu sai in saka 3, sai in ce is equal to, kuma in sa 80. Za mu ga 78 ya koma 80. Mun gani? Ga shi nan wannan 50. So wannan shine changing element in place, wato mun yi updating element ɗin. So dalilin da yasa ake kiran da list mutable kenan, wato za ka iya yin haka, za ka iya, mun fahimta, za ka iya updating abin nan ɗinka. So sai kuma abu na gaba da muka koya shine muka ce mun fara koyon yadda za ka yi adding. Yanzu mun ga yadda za a yi editing, modification ko? Sai kuma yanzu za mu koyi yadda za a ɗaura a kuma cire. So yanzu ya za ka yi ka ɗaura element ɗinka ba tare da ka zo nan ka rubuta shi ba? Shi ake kira za ka yi amfani da method. Sai ka ce L, sai ka ce dot append, wato a ɗaura. So duk abin da ka ce a ɗaura zai ɗaura shi a ƙarshe ne. In muka ce 100, za mu ga an ɗaura shi a ƙarshe. Kun gan shi? Ga shi nan ya fito a ƙarshe. Mun fahimta? Haka ma idan na ƙara cewa L dot append, sai na ce 69, shi ma zan ga 69 ta zo a mene? Gashi nan 169 ta zo a ƙarshe ko? So wannan shine append. Yanzu mun ga yadda ake adding element a cikin list. So idan kuma muna so mu cire fa, shi ma sai ka zo nan sai ka ce L, muka ce mun koyi yadda ake cirewa wuri uku: remove, pop, sai kuma delete keyword. Mun gane? Sai ka ce L dot remove. Idan ka kira remove, sai ka faɗi sunan element ɗin da aka cire. Misali, muna so mu cire na farkon nan 23, don haka sai mu ce 23. So if I muka yi running, mun yi printing ɗin L ɗinmu ko? Don haka za mu ga ba 23. Kun ga gashi nan babu 23. Mun gani? Ya ɓace.
Amma ba zan iya cirewa ta hanyar amfani da index ba.
Kai amfani da Index ka cire shi?
Index.
Eh, shi ne za mu zo kan wannan, za ka yi amfani da pop. So kamar yadda ka yi tambaya, in ka ce l dot pop, so sai kana so ka cire based on index. So idan na ce me index ɗin 45? Sai in sa to. Eh, to ai yanzu idan tunda a nan mun cire 23, index ɗin 45 ya tashi a 1 ai.
Zero.
Ya koma 0 ko? So in ka sa 0, za mu ga shi ma 45 ɗin, tunda shi ne yanzu list ɗin nan, za mu ga shi ma ba shi. Kun gani? Na yi amfani da index na cire shi. In na ga dama zan iya cire na ƙarshe, shi ne -1 ba? Na ƙarshe, duk wanda ya zo a ƙarshe kawai za mu ga an cire shi. Ba 69 ba ne a ƙarshe? To za mu ga an cire shi. Kun gani, babu 69. Mun fahimta yadda ake cirewa da pop? So remove za ka saka element ɗin, shi kuma pop za ka saka index. In kuma baka saka mai index ɗin ba fa? So idan baka saka mai index ba, as usual zai dinga cire na ƙarshe, duk wanda ya zo a ƙarshe shi zai cire. Mun gani? Idan na ƙara kiran pop nan, yanzu ba 100 ba ne ta zuwa ƙarshe? So idan na ƙara kiran shi nan, na ce l dot pop, za mu ga an cire 100 ɗin, ita ma ba ta yanzu. Kun gani? So duk wanda ya zo a ƙarshe shi zai dinga cirewa, pop. Sai kuma akwai delete. In ka ce delete, keyword ne, za ka fara rubuta shi ne, ka ce delete, dan sai ka faɗo index ɗin element ɗin, ka kira list. Bara mu ciccire wannan list ɗin ya dawo yanda yake ko? Bara in cire mu gani list ɗin ya dawo daidai. So gashi nan duka element ɗin sun dawo ko? Yawwa. So bara mu yi amfani da delete, sai ka ce delete, sai ka ce L, sai ka faɗi element ɗin da kake so ka cire. Misali ka ce, mun san 69 shine zai zo a ƙarshe ba ko? Tunda shine ga nan da muka yi printing, za ku ga shine a ƙarshe. Yawwa. So bara mu ce a deleting ɗin na ƙarshe, shine sai mu sa -1 index ɗin na ƙarshe ba. So muka yi printing za mu ga ba shi. Kun gani? Ya bi shi a memory ya deleting ɗin shi. So da akwai tambaya akan cire element? So yanzu mun ga adding, mun ga cirewa ko? Sai kuma muka ɗan kokkoyi wasu method na Python na list. So za ka iya cewa L dot, ka ce ga shi nan akwai clear, muka ce me zai cire gaba ɗaya. Akwai copy, wannan shine za ka yi copy ɗin gaba ɗaya element ɗin da ke cikin wannan list ɗin ka sa a wani list.
Clear ɗin duka element ɗin zai cire.
Eh, in muka kira muka yi running, za mu ga gaba ɗaya element ɗin sun tafi. Kun gani? Ga shi nan ya koma empty list. So shi ne amfanin clear. So akwai extend, shi kuma extend shi ma kaman appending ne, za ka ƙara wani element ɗin. So amma shi extend bambancin shi da append, append element ɗaya kawai zai iya ƙara, shi kuma extend zai iya ƙara wani list ɗin. Misali, ina da wani list ɗin, sai in ce, kun ga yanzu ai wani list ɗin na saka a cikin dot extend ɗin ko? Kuna gani ba? Sai kuma na kira dot extend ɗin akan shi wancan list ɗin. So zai ɗaura wannan element ɗin ne, zai jera su a cikin wa'innan. Za ku gani. Kun gani? Ga su nan ya ƙara su a kai. So append yana ɗaura element ƙwara ɗaya ne, while shi kuma extend fa zai jera, zai ɗaura wasu element ɗin ne da yawa. Mun gane? So da akwai tambaya? So yanzu aikin da zan baku shine ku je ku ƙara dubo wasu methods ɗin da ban nuna muku ba akan list, wanda akwai method ɗin da za ka yi amfani da shi ka ƙirga misali sau nawa two ta fito. Idan baka san index ɗin, maybe a ce 100 ɗin nan da ka ɗaura, baka san index ɗin shi ba, So za ka iya amfani da wani method mai suna index. Ka gani, misali na ce l dot, za ku ga gashi nan dot index ko, zai faɗa ma inda element ɗin yake. Ga reverse na wanda na muku bayani, zai juya element ɗin. In muka kira shi yanzu, kun ga ai element ɗin ga yanda suke ko, 5 ne a farko, a ƙarshe kai, 23 a farko. So yanzu da muka kira dot reverse, zai kifa su ne. Kun gani, 5 ta dawo farko, wancan ya zama a ƙarshe. So akwai method da yawa da aka yi amfani da shi wurin wasa da list ɗinka, ka canza element ɗin, ka ɗaura wani, ka cire, ka saka, kai modifying. So yanzu sai ku yi practice ɗin sauran element ɗin da ban, sorry, wai na ce element, method ɗin da ban nuna muku ba, sai ku faɗa min su wa'inda ban nuna muku ba. Shi ne aikin naku kawai. Wa'inda kuma muka yanzu da su, sai ku yi creating list, sannan kuma ku yi amfani da su. Mun gane? Shi ne ku yi duka ku ƙara maimaita abin, saboda idan ka yi shi da hannunka, ka rubuta, ka ga sakamakon, yawwa, ya fi zama a kanka, saɓanin yanzu kawai kuna kallo na ina bayani. So ina ga in ba tambaya shi kenan.